Ya Jalla ka taimaki bayanka.
Allah ka ceci bawan ka, ga bar bawan ka ya lalace.
Ya Jalla ka taimaki bayanka.
Allah ka taimake mu akan sana'ar da muke yi.
Yau zan koma a Kawo domin nan ba. Yau zan koma a Kawoje.
Tafiya ta riga ta tashi ta koma Birnin Kebbi inda ɗan Bahagon Ali Kawoje. Dawo lafiya mai basirar waƙa, lokacin ya riga ya kama. Angon Aisha, angon Samira.
Baba fara feso Kawoje, Baba uban Labaranu ɗan Gwamba.
Duk yadda yake mana, Allah shi ƙara arziki da wadata.
Baba fara feso Kawoje, Baba uban Labaranu ɗan Gwamba. Alhaji Bello Kogunan Gwandu, ɗan majalisa muke nan, ɗan majalisa Haji Bello, akwai wani ƙanshi na ji, Allah tabbatar da ƙanshin nan ya zan ƙanshi. Ka gadi Ƙauran Gwandu, rannan duniya ba ta zam cikin normal.
Akwai Alhaji Usman Malabi mai ba mu manyan kuɗi albarkacin tamburan nan.
Haji Usman Malami Usman bare na hali da ƙauna ba.
Akwai Malam Musa Dabta Kawoje.
Malam Musa Dabto na Kawoje mai gidana ne. Alhaji Nura Santi na Kawoje sai mu gaishe shi.
Akwai mai gida Ɗan Lansu a birnin Kawoji, Baba Labar Ɗan Gwamba.
Mai gida Ɗan Lansu Kawoje.
Alhaji Isiyaku Kawoje. Mai gidanmu ne.
Alhaji Isiyaku Kawoje. Alhaji Bello Kogunan Gwandu. Da Kebbi muna da uku ɗinka da matsala babu. Yana ta kula da mutanensa, amma wane fasai baƙar rowa.
Tuna da mai gida Sale mai ba manyan kuɗi a birnin
Mai gida Sale, na gode mai. Baba Amadu godiya zan yi.
Akwai mai gida Kantoma Kawoje.
Mai gida Kantoma Kawoje. Kuma sai na tuna da babana, Baba Marafan Kawoje, dattijo mai faɗa da cikawa.
Shi ke faɗi yanzu ya ƙara ya baka, Baba Labar Ɗan Gwamba.
Baba Marafa Kawoje, dattijo mai faɗa da cikawa.
Ciyaman Bala Gaye mai ba manyan
Idan a Ciyama Bala Gaye. Ba waji kalla mina gode. Taho duna maza yaƙi. Taho duna maza yaƙi.
Kai, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kai baba, ƙarya ta kafiri ta ƙare, ko da uban shi ya fi ɗan kutumar dokin durin wannan kai ya saba ba. Kai baba, wallahi ga wanga lokaci ba wani ba, wallahi Allah ya ɗauki ƙaddara da sara mu ko mu kawo da hankali mai ƙari ɗan kutumar dokin durin wannan kai ya saba ba. Kai baba, wallahi na riga na faɗa maka ga wanga lokaci ba wani wallahi baba, in dai gani, in dai ina ji wannan kiɗin ga wallahi sai dai in zaburo ƙashi na gaba kuma in zaburo wallahi in ji babu ɗan kutumar dokin durin wannan kai ya sa baba. Kai baba, wallahi ga wanga lokaci ba wani, in dai gani ga Dogon Ɗanladi, ga Autan Aisha, ga Dogon Ɗanladi, ga Dogon Sarƙa. Wallahi ɗan dambe kowane ne wallahi ka bashi ya kawo ɗan kutumar dokin durin wannan. Wallahi idan ka riga ka shigo cikin mu, in ka yi ta hannu wannan ba za ka yi ta hannu wannan ba da dan Allah, wallahi da dan mai doka ɗan kutumar dokin durin wannan kai ya sa ba. Kai baba, kai baba, wallahi laihin goga kwanci ya tashi ya biya kuɗin ɗan kutumar dokin durin wannan kai ya sa. Wallahi wai suna cewa wai na riga, wai na kace malasa, na kace malasa. Wallahi ba haka ba, dambe ba haka take ba. Dambe ba haka take ba. Sannan wallahi ina zuwa wallahi. Ta yani kai kuma bakin ni na mai sa ina nan ta yi a hankali a hankali.
Ta yamma ita shi sannu take wallahi, sannu sannu mai lawa bai ta da hannu baba. Waje iya alasar, waje iya ajiniyar Ramadan. Wo ina yi magana wai su zo suna kama ni dambe, wallahi ƙarya suka yi. Wanda ma suka fi su damben da zafin da komai an wuce da su, bilan ta masu ni an kai su. Kai baba, Allah zai kai mu gobe da sai baba, Allah ya kai mu gobe.
To akwai magana ta kawo je.
Ta mice?
Akwai magana ta kawo je Alhaji Bello Koguna. Na je a naɗan ka kawo je ina a garin Kano.